A labaran namu za ku ji cewa gwamnatin jihar Anambra ƙarƙashin jagorancin Charles Chukwuma Soludo ta amince da sabon mafi wato ƙanƙantar albashi na naira 70,000 ga ma'aikatan jihar. A babban birnin tarayya na Abuja kuwa za ku ji yadda ake fargabar fiye da mutane 40 sun makale a ginin da ya rushe a birnin. Su kuwa sojin Najeriya sun tura jami'ansu don ba wa injiniyoyin da ke gyara wutar lantarki a arewa wato tsaro domin samu a gyara wutar. Daga ƙetare kuwa za ku ji yadda harin da Rasha ta kai biranen Ukraine ya kashe mutane bakwai tare da raunata wasu gwammai. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Lahadi 27 ga watan Oktoba na shekarar 2024, wanda ya daidai da 25 ga watan Rabi'u Thani, hijirar fiye halitta na da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Gwamnan jihar Anambra Charles Chukwuma Soludo ya amince da sabon albashi mafi kankanta na naira 70,000 ga ma'aikatan jiharsa. Wannan sanarwa ta fito ne a ranar Juma'a wato ta shafin Facebook na gwamnan. A cewar Soludo, mafi ƙarancin albashi da ma'aikaci zai karɓa bayan cire kuɗaɗen charges shine naira 70,000 a wata, yayin da albashin gaba ɗaya zai kasance tsakanin naira 78,000 zuwa naira 84,000. Gwamnan ya kuma amince da kyautar kuɗi a wata-wata mai darajar naira 10,000 ga 'yan fansho ba tare da biyan haraji ba a matsayin ƙari ga fanshon su na wata-wata. Wannan matakin ya biyo bayan yarjejeniyar da gwamnatin tarayya ta cimma da ƙungiyar ƙwadago don ƙara albashi mafi ƙanƙanta zuwa naira 70,000, wanda ya maye gurbin tsohon albashin naira 30,000 da ya ƙare a watan Afrilu bayan shekara 5. Shugaba Bola Tinubu ya sanya hannu kan dokar sabon albashi mafi ƙanƙanta ne a ranar 29 ga watan Yuli, inda ya tilasta wa gwamnatin tarayya da jihohi da kuma wato ma'aikatu masu zaman kansu biyan wannan sabon albashi. Jihar Anambra za ta fara aiwatar da sabon albashin ne a wannan wata na Oktoba na shekarar 2024. Sanarwar Soludo ta biyo bayan sanarwar gwamnan jihar Enugu wato Peter Mbah, wanda ya bayyana albashi mafi kankanta na naira 80,000 ga ma'aikatan jihar ta Enugu. Ana sa ran wannan mataki da gwamnatin jihar Anambra ta ɗauka zai amfani dubban ma'aikata a jihar. Ana fargabar fiye da mutane 40 sun makale a ƙarƙashin wani gini bayan ya yi mummunar rushewa a yankin Sabon Lugbe na babban birnin tarayya da ke Abuja. Lamarin ya faru ne a ranar Asabar, inda ma'aikatan ceto da wasu masu sa kai suka garzaya wurin don ceto waɗanda suka makale. Mutane na nan ƙarƙashin wannan barakuzan, wani gini ne da ake yi. Muna kira ga gwamnati da hukumomi masu ruwa da tsaki da su zo su ceto waɗanda suka makale a nan, a cewar wani ganau. Wannan al'amari mai ban tausayi ya biyo bayan wasu rushewar gine-gine da aka samu a babban birnin tarayya na Abuja a kwanan nan. Tun farkon wata, masu ceto sun ceto mutane huɗu daga wani gini wato na gida mai hawa biyu da ya rushe, yayin da Nicholas Ukachukwu Spraco Limited Estate a Guzape ake fargabar ma'aikatan da ba a san yawansu ba sun rasa rayukansu. Hukumar ceto na ƙoƙarin ceto waɗanda aka suka makale a halin yanzu. Gwamnatin Najeriya ta tura jami'an tsaro don tabbatar da tsaron injiniyoyin da ke gyaran turakin wutar lantarki da suka lalace a Shiroro, biyo bayan katsewar wutar lantarki da ya shafi wasu sassan arewacin Najeriya. Ofishin mai ba wa shugaban ƙasa shawara wato National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu ne ya jagoranci wato rundunar sojan sama ta Najeriya a Kaduna da sojan ƙasa don kare layukan 330 kV na Shiroro Kaduna 1 and 2. Rahotanni sun bayyana cewa kamfanin rarraba wutar lantarki ta Najeriya wato TCN ya fuskanci matsalolin tsaro da suka hana gyara muhimman layukan wutar lantarkin. Katsewar wutar lantarkin dai tana shafar yankunan jihohin Arewa, ciki har da Kano da Kaduna, sakamakon lalata wasu turaku guda biyu akan layukan wutar lantarki na 330 kV Shiroro Kaduna. Injiniya Nafisatu Asabe Ali, daraktan janar ta TCN, ta bayyana cewa gyaran layin Waji Apil kawai zai samar da mafita ta wucin gadi ne. Sai dai kuma Sunday Dare, mai ba da shawara na musamman kan harkokin sadarwa na shirye-shiryen jama'a ga shugaba Tinubu, ya tabbatar da cewa haɗin gwiwar tsaro zai bai wa ma'aikatan TCN damar mayar da layi wato L2 da kuma kammala gyaran sauran layukan cikin haƙanin lokaci. Dare ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa ofishin NSA yana jagorantar haɗin gwiwar NAF Kaduna Headquarters da sojan ƙasa da wajen kula da layukan 330 kV Shiroro Kaduna 1 da 2 game da turakan da suka lalace. TCN na aiki don samar da wutar lantarki ta wucin gadi mai ƙarfin megawatts 400 zuwa yankunan da abin da ya shafa daga layin Ugwaji a Fir. Daga ƙetare kuwa za ku ji yadda hare-haren da Rasha ta kai a biranen Ukraine suka hallaka mutane bakwai tare da jikkata wasu gwammai. Hare-haren sun auku ne a wato Dnipro, Kyiv da yankunan kewaye, inda aka lalata gine-gine da dama, ciki har da asibiti. A wato Dnipro, mutane biyar, ciki har da wata yarinya, sun rasa rayukansu sakamakon hare-haren makaman roka na Rasha. Haka zalika, wani matashi da wani mutum sun mutu a harin da aka kai a Kyiv. Masu ceto na ci gaba da aikin tono waɗanda suka makale a cikin tarkacen gine-ginen, kuma hotuna sun nuna yadda wato ɗakunan asibiti da tagoginsu suka tarwatse. Waɗannan hare-haren sun zo ne ƙasa da wata awanni 48 bayan taron kolin BRICS na Rasha a Kazan, inda shugaba Vladimir Putin ya fuskanci kira na dakatar da rikicin. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya mayar da martani da cewa bayan duk abin da aka faɗa a Kazan, Rashawa sun koma ga abin da suka saba. Wannan yana ƙara tabbatar da cewa ba za a iya daƙile wannan ta'addanci ta hanyar maganar fatar baki ba, sai dai mataki wato na ƙarfi na kare ƙasa. A halin yanzu, sakataren wato tsaron Amurka Lloyd Austin ya bayyana cewa Koriya ta Arewa ta tura sojoji zuwa Rasha. Wannan ci gaban yana ƙara ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin Kremlin da Koriya ta Arewa, wanda ta samu tun bayan mamayar da Rasha ta kai wa Ukraine. Dangantakar Rasha da Koriya ta Arewa ta karu sosai, inda suka haɗa kai a fannonin tattalin arziki, soji da makaman nukiliya. A shekarar 2022, Koriya ta Arewa ta amince da 'yancin wasu yankuna masu zaman kansu a gabashin Ukraine. Bayan haka ta ƙara ƙarfafa dangantakarta da Rasha. Ƙazantar wannan rikicin yana iya haifar da damuwa game da zaman lafiyar yankin da kuma tsaron duniya baki ɗaya. To jama'a, duka duka labaran kenan. Yanzu sai kuma labarin wasanni. Idan muka fara da nan gida Najeriya, za ku ji yadda a jiya Asabar aka fafata a Nigerian Premier League, inda Katsina United da Niger Tornadoes suka tashi kunnen doki bayan kowannensu ya jefa ƙwallo ɗaya, yayin da Bendel Insurance ta sha kashi a hannun Abia Warriors da ci ɗaya mai ban haushi. Idan muka leƙa zuwa gasar Premier kuwa, za mu ga yadda ƙungiyar Aston Villa ta tashi kunnen doki ita ma da ƙungiyar Bournemouth, yayin da Brentford ta yi wa Ipswich Town 4-3. Ita Brighton da Wolves su ma sun tashi 2-2. City kuwa ta kwaci kanta da ƙyar ne a hannun Southampton da ci ɗaya mai ban haushi, yayin da Everton da Fulham suka tashi su kunnen doki. Da alamu dai a wannan karan ko a wannan makon na wasannin Premier ba zura ƙwallaye masu yawa a wato raga ba. Yayin da idan muka leƙa ƙasar Spaniya, za mu ga inda Villarreal ta lallasa Real Valladolid da ci 2-1, yayin da Rayo Vallecano kuwa ta yi wa Deportivo Alaves ci ɗaya mai ban haushi. Las Palmas kuma ita ma ta yi wa Girona ci mai ban haushi, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Real Madrid ta sha dakon sakwaran Lagos a hannun Barcelona da ci 4-0. A wannan karan dai El Clasico haka ya zo wa Real Madrid. To duka duka labaran kenan. To amma kafin na salama da ku, ga muhimman kanun labaran da muka kawo muku. Kun ji cewa gwamnatin jihar Anambra ta amince da sabon albashi mafi kankanta na naira 70,000 ga ma'aikatan jihar ta, yayin da ake fargabar mutane fiye da 40 sun makale a ginin da ya rushe a Abuja. Su ko sojin Najeriya sun tura jami'an su don bawa injiyoyin da ke gyaran wutar lantarki a arewacin Najeriya tsaro domin samun a dawo da wutar da ta lalace na tsawon kwanaki. Yayin da a ƙetare za ku ji cewa harin da Rasha ta kai biranen Ukraine ya kashe mutum bakwai tare da raunata wasu gwammai da dama. To a madadin ni kaina da na karanta labaran da editan ta ce da kuma mambobin sashen Hausa na TCR, nake ce muku ma'asalam, sai mun haɗu a karo na gaba.